Lugudan wutar da dakarun sojin Najeriya suka yi wa ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji da muƙarrabansa na alamta yadda suka tasamma kawo ƙarshensa a ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan yadda rundunar sojin Najeriya ta sanar da halaka babban kwamandan Bello Turji. Sojojin dai sun zafafa hare-hare a maɓoyar gawurtaccen ɗan ta'addan Bello Turji, inda a baya-bayan nan rahotanni suka tabbatar da yadda suka halaka ɗaga Turji. Kakakin rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya ce sun halaka na hannun daman Bello Turji tare da ƙarin wasu 'yan ta'adda har guda 24 a hare da suka kai a ranakun Litinin da kuma Talata. Ya kuma tabbatar da cewa yayin farmakin da suka kai sun yi wa makusantan Turji da dama raunuka a jihohin Zamfara da Sokoto. Kakakin sojin ya ce hararen da suke kaiwa na gurgunta ayyukan 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. A baya dai an umarci sojin Najeriya da su kamo Bello Turji duk inda ya shiga, kuma da alama wannan yunkuri nasu na nuna cewa sun bazama domin ba su kamo Turji. Shin me za ku ce kan waɗannan jerin hare-hare da dakarun sojin Najeriya ke kai wa 'yan ta'adda baya-bayan nan? Kuma je mu haɗe a comment section.